Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 10. Har mama ya je masallama, ita ma sai da ta yi mamakin tafiyarsa, amma bata damu ba, tunda dama wani lokacin Tayar na fara biyo Sadiq nan ko hutu suka yi, daga nan sai direba ya kai su har Daura. Wata rana tare da Sadiq din, wata rana kuma shi kaɗai. Ina ni ce ta ba su 500, ta yi ta dai saka masa albarka. Bata damu bijin ba da Sadiq za su tafi ba, dama ba ta son tafiyarsa. Sadiq kuwa fuska bai nuna ma iyayensa wani abu ya haɗa shi da Tahir ba. Ba wannan ba ne karo na farko, an yaka kusan su uku kenan. Tahir yana da wawanci. Wani lokacin zai neme sa, lokacin da ya san shi abota gaskiya yake tsakaninsu ba ta sharri ba. Kafin dare duk abin da zai tafi da shi, Umma ta haɗa masa. Miya mai yawa da ta ji naman kaza, sai soyayyen namansa da yawa. Sarai ta yi masa fefe cikin da kek, sauran kuma daga mai donut sai mai samosa. Cincin, cookies, nama, ba abin da ba su haɗa masa ba. Mama kuma ta yi masa cincin manya na ci da ti mai yawa tare da tuwon madara. Dama shi ya san ɗan gata ne, wasu abubuwan ma sai yana ma barinsa a gida, saboda sun masa yawa. Kowa dai burin shi ya ga ya kyautata masa. Da daddare suna sashen Innani, Siyamu da Sultana suna sashen Umma. Salima dama akwai son girma, tana sashen mama. Hirar mutanen shinkafa ake yi da maganar mahaifin Sultana. Umma ta ce ya kira ta sun gaisa ya fi so 5 cikin satin nan. Kamar dai yana son Sultana ta je wajensa ne. Tunda yana ta magana sauran ƙannanta suna kewarta. Inna ta karaf ta ce, ka ji wata tsarfa. To tai masa uban mai idan ta je can. Banda abin mutum ba ma ka samu an ɗauke maka larurar ta ba, amma kana wani lalacewa. Abba ya murmushi kafin ya ce, Inna ni, ai ba a sauya mutu suna. Sultana ƴan mace, amma kuma shi ne halattaccen mahaifinta. Inna ta taɓe baki kafin ta ce, shi tun me? Maƙetacin mugu, Allah dai ya isa tsakanina da shi. Sanadin sa Hauwa ta taɓa gidan duniya. Ta fara jan hanci za ta fara kuka. Sadiq ya ce, Inna ni. Tana jin haka ta ce, na yi shiru, magajin gida na yi shiru. Kai gida kafin ya kalli Abba ya ce, Abba, a sha'anin Baba Sammani nawa ka bashi gudunmawa? Abba ya ce, 30,000 inna ta ce na bashi, da 50 ne niyya. Inna ta ce yayi yawa ko ba haka ba inna ni? Inna ta yi masa fuska kafin ta ce, yo ina laifi Allah na tuba a wannan marar da muke ciki na tsadar rayuwa. Da farko ya ce 50, na ce a'a, bayan sammanin akwai yan bani bani, irin sa an sai da hasu. Su sai ka caccala musu 20 din ba shikenan ba. Sadiq ya kalle ta ya kalli Abba, ta kai ce ya ishe shi. Dole Baba Sammani ya kira shi yana kukan ya ci basu suka lokacin sha'anin ya taimaka masa. Ta ina wanda zai aurar da ya bashi da shi yana kallon ka wanda zai masa komai, kuma ka ce ka bashi 30,000. Umma ya kalla kafin ya ce, Umma, kin san da haka kuma bai kira ni kin faɗa min ba? Umma ta ce, ban sani ba auta, ban samu zuwa bikin ba. Da maman yara suka tafi, sai da ya dawo yake faɗa min. Na ce gaskiya bai kyauta ba. Kuma ita kanta maman Aisha sai da ta kira ni tana min kuka, suna buƙatar taimako. Ina ne ta tare ta da sauri da cewa, uban me tace ita Madina? Au, Serena 30 din ne? Suleimanu fa ba mai kuɗi ba ne, shi ma ɗin rufin asirin Allah ne. In ya fiye mutanen nan wallahi kaf sai sun talauta min ɗana. Ya koma yana bara kamar yadda suke bara. Mamar Umma suka kalli juna kowace ta kasa magana. Abba ya ce, wallahi ina ni kin san ɗan kawai in yi ganka abin ne, sai ya tunanin duniya ka tara. Abin da suke zato ba su san ba haka ba ne. Ni ma ɗin buga-buga ce kawai. Sadiq ya kasa magana kawai ya zama ɗan kallo. Ina jin ina ta zauna sai zuga Abba take yi, tana hana shi yin alheri. Dama shi ya jima da sanin wasu halin Abba marasa kyau wajen inna ne ya gaje su. Bai damu da ita ba, kai tsaye kalli Abba kafin ya ce, gaskiyar magana Abba, kuɗin da ka bashi yayi kaɗan. Kada ka manta bashi da hali. Noman ma da suke yi kai kake tallafa musu, shi ma iya ci da iyali ne. Ya fa ya aure Abba, ta ina 30,000 za ta yi masa. Ya kira ni yana gaya min ya ci bashi, saboda haka za mu biya masa duka bashin da ya ci Abba. Abba sai ya kasa magana yana ta zara ido. Ina ta ga lala kafin ta ce, yau na ji tsiya da wasali. Ta ina zai fara biyan bashin da bashi ya ci ba? Suleimanu fa ba bawansu ba ne. A yana da 'ya'ya su biya masa bashin mana. Ransa da ke ɓace ce, ina ni, kada ki ƙara saka min bakin ina magana da Abba na. Ina ni ta saki baki amma kuma ta kasa magana. Jimriyarsa cikin kaushi yana faɗin. Sai babu Hasu ta kira ni. Akan yaron ta ya samu makarantar nan ta Police Academy Wudil. Tana neman a tallafa masa Abba. Shi ma za mu taimaka mata. Abba ya kasa magana har yanzu. Sadiq ya ci gaba da faɗin. Sannan Baba Hasuma ta kira ni yadda za ta yi jarabawa fita ba kuɗi. Tana so don Allah a tallafa mata. Ganin Abba ya kasa magana ya sa ya ce, Abba, dukansu za mu taimaka musu. Da sauri Abba ya ce, eh, za mu taimaka musu. Za a taimaka musu.
Ina jin haka ta fashe da kuka tana faɗin, shikenan za su talauta min dukiyar yaro. Kai su san dai ba su ji daɗi ba. Allah dai ya tsine masu albarka dukansu tunda ba su da godiya Allah. Sadiq Afsace kalli Inna ne yana faɗin, Allah ba zai taɓa tsine masa ba. Sai dai ke ce in bai gyara halinki tun a duniya ba kika je lahira, wallahi tsinuwa Allah sai ta kama ki. Sai Inna tara zana ta dafe ƙirji tana faɗin, na shiga uku ni DJ. Anya magajin gida ne wannan? Ni ko mene da Allah zai la'ance ni? Kai tsaye ce kina hana alheri. Kin ba da taimako wajen mai da Abba haka. Kin san yana da halin taimakawa amma sai kika riƙa hana shi. Me yasa haka Inna ni? Kai alheri a duniya ka tsince shi a lahira. Yawan Abba ya mutu, ni da ke da su Umma ko dukiyar da kike kare ta, ba mu sama hana shi karɓar hukuncin Allah akan yadda ya tafiyar da dukiyarsa ba. In za a fitar da zakka ki riƙa masifar ɗanki bashi da kuɗi, rufin asirin Allah ne. In zai yi kyauta ki hana shi, ki ce bashi da shi. Haba Inna ni. Ki sani fa wannan abubuwan da nake saka shi yana aikatawa su ne za su bibiye shi a cikin kabarinsa ranar da ya mutu. Ki sani wannan aikin alkhairin shine zai zama gatan mu bayan babu Abba. Ki sani akwai mutuwa, za ki mutu, Abba zai mutu, Umma ma za ta mutu, mama ma haka. Ni ma zan mutu, wata rana duka ba mu a wannan duniya. To gara mu aikata alkhairin da za mu je kabari muna jin dama mun linka alherin da muka yi a duniya, saboda yadda ni'ima Allah za ta riƙa ziyartar mu a cikin kaburburan mu. Ki sani wallahi tallahi duk abin da ka aikata na alheri za ka girbe shi, in sharri ne ma haka. To ki gyara, kada ki mutu cikin wannan halin tsinuwar da yake kira ma mutane da sauka a kanki. Ya ƙara shi faɗa a fusace, lokaci ɗaya yana miƙewa ya kama hanyar barin falon yana faɗin, zan kira su Abba, in na ji adadin kuɗaɗen da za a taimaka masa zan gaya maka. A inda yake magana suka fahimci ran maza ya ɓaci. Jikin sa Abba duk yayi sanyi, sun kasa magana. Umma ta kalli Abba ta kalli Inna da ke sharar ƙwalla tana faɗin, Suleimanu, kai aikin Allah ka ji ko? Kai ta alheri da taimako ko na mutu ba cikin tsinuwa Allah ba. Duk wannan shekara ka kai su sama na hajji. Kai duk masu dawo nan gidan da zama, wallahi ba zan ƙara magana ba. Umma da mama suka kalli juna suna murmushi. Abba ne kuma yana lallashin Inna ne. Dama Umma ta san mai gayya mai aiki in ya zo, to kamar zanen kaddara ne. Kuma da ya ce a yanda yake so haka zai faru. Duk inda kake da na ƙasa ta wani ɓangaren, to Allah na haskaka ka ta wani ɓangaren. Washe gari fuskarsa cunkushe da tashi, sallama ma tsakaninsa da Inna na sama-sama ne, sai bawon bashi haƙuri take yi tana faɗin, ai nace dukansu su dawo nan da zama, an zama ɗaya. To menene ma duniyan nan Allah na tuba magajin gida. Suleiman fa da kake gani yana da arzikin nan, duk su zo mu ci arzikin tare. Kamar zai dariya sai dai ya fasa, ta bashi kuli mai suga da yawa da ta samu a Shinkafi da gyaɗa soyayya. Dama shi ta ajiye ma, ya karɓa yana faɗin, nagode Inna ne. Insha Allah zaki mutu cikin salama kuma babu tsinuwa Allah a kanki. Ina jin haka ta washe baki tana faɗin, yauwa har na ji hankali na ya kwanta. To ni ce baka samu kun keɓe da Sultana ba. Kaga ina sunan da baɗi Suleiman ya aurar da ku. Kai tsaye ce Inna ne ta amsa. Ya ci gaba da faɗin, Inna ni ba ruwanki da aurena da Sultana. Ko da kuka zaɓa min ita ra'ayina yasa na karɓe ta. Saboda haka yaushe za mu yi aure wannan na Ubangiji ne. Ki daina katsalandan a sha'anin Allah, kada ki mutu ƙasa ta ki karɓar ki. Hankalin Inna ne ya tashi ta riƙa faɗin, na shige su, Alƙur'an na bari. Wallahi magajin gida ba zan ƙara shiga ba. Yana murmushi ya rungume ta. Ya san ya gama firgita ta, Inna na tsoron azabar Allah. Direban Abba ya kai sa har Zaria tunda yana da kaya, har da lemuka duk daga gidan Umma ta saka ya ɗauko. Ko da ya koma ɗakin duk yayi kura, da yake daga shi har tayar suna da ki a hannunsu. Bayan ya gama shiga da kayan, ya zame ya gyara ɗakin tas ya tsaftace shi, sannan ya wanka ya sauya kaya. Bai fita ko ina bai ci nama ya kora da ruwa, ya koma ya kwanta yana baccin gajiya. Alhaji Suleiman Abubakar Shinkafi haifaffen garin Shinkafi ne da ke jihar Zamfara. Asalin sunan Innani Dije ne, kuma ta yi aure-aure kamar uku kafin ta aure Abubakar mahaifin Suleiman. Innani tun tana matashiyarta, irin matan nan ne masifaffu tijararru. An yi mata irin auren gida tun da fara tarka guje-guje auren ya lalace bai je ko ina ba. Iyayen Innani masu kuɗi ne ko a baya, tunda suna noma sannan suna da tarin dabbobi. Innani ita ce mata Abubakar ta biyu. Ko da aka yi auren ta je ta iske shi da uwar gidansa kuma uwar 'ya'yansa Barira, wacce ta yi ta hauka sanda za a auro mata Innani. Tunda a lokacin Malam Abubakar ya nuna matuƙar ƙaunar Innani. A zahiri kuma yake nunawa da ya sanya tsananin kishinta a zuciyar Barira. Sannan sanda za ta zo, iyayenta sun yi mata kayan gata na alfarma tunda ita kaɗai suka haifa, gashi kuma sun kwana biyu a duniya. Shi ya saka dukkan gata suka tattara suka ba mu Innani. Komai take so tana samu, har da ma wanda ba ta so, duka iyayenta na cika mata shi. Shigo ta gidan Abubakar ya sauya komai saboda tana son shi, tunda yana lallaba ta yana kuma ji da ita, sannan kuma yana ji da masifarta.
Kuma yana yi mata abubuwan da take so. Sai sanadin haka ya ƙara hura wutar ƙiyayya da tsananin kishi a gidan Abubakar. Komai Barira ta ga Innani da shi, sai ta ce mijinsu ne ya siya musu, sannan tana zargin shi da nuna bambanci a tsakaninsu. Har kuma ta jawo 'ya'yanta cikin kishin. Ba su ɗauki Innani a matsayin uwa ba, sai ita ma kuma ta ce kowa ya yi ta kansa. Haihuwar da ta farko namiji ta haifa, aka samu Sulaimanu. Bayan shi ta jima ba ta haihu ba, sai daga baya ta samu mace mai suna Hauwa Kulu. Kuma har lokacin Barira da 'ya'yanta ba sa raɓar Innani da 'ya'yanta. Duk wanda Abubakar ya so haɗa kan zuri'arsa bai samu ba, har ya bar gidan duniya. Ya tafi ya bar Barira da 'ya'ya biyar. Sammani ne babba, Gaddafi, sai Hassu, sai Husai, sai ƙaramar su Zuwaira. Kuma ya mutu bai bar komai ba sai gidan da suke ciki. Ita kuma Innani sai ta koma gaban iyayenta da zama, ta ci gaba da renon 'ya'yanta. Akan nata tunanin na kada su taimaki wanda bai taimake su ba. Kamar yadda Barira ta janye 'ya'yanta daga 'ya'yan Innani, ita ma Innani haka ta yi, da bakin da ta ce kowa ya yi ta kansa. Haka rayuwa ta mika, Innani ta rasa iyayenta, komai nasu ya dawo hannunta, da shi ta zama 'yar kasuwa mai sai da hatsi. Lokaci ɗaya kuma tana kula da su Suleiman. Suleiman ya yi karatun zamani har matakin diploma a garin Zamfara. Hawa Kulu kuma iyakar ta JSS. Innani ta yi mata aure da Shitu. Shi ma ɗan asalin garin Shinkafi ne. Amma wajen shekaru 10 da aurensu ba ta haihu ba. Sai ya ƙara aure ya haihu, sai aka fara tunanin Hawa Kulu ce ba ta haihuwa. Magana ta yi tambari a gari. Innani ko gida-gida take bi tana tsine ma duk wanda ya ce ‘yarta ba ta haihuwa. Suleiman kuma ba zai ce ga silar arzikinsa ba, sai dai ya san ya fara da bin wani ɗan uwan Innani da ke sana'ar siyar da kayan wuta a garin Zamfara. Daga nan shi ma sai ya kafa nashi sana'ar, yana sai da komai na kayan wuta. Daga baya da ya ƙarfi har na'ura mai ƙwaƙwalwa yake sarowa yana saidawa. Ita ce sana'ar da ya fara samu da shi. Sannan da ita ya aurensa na farko da Salamatu, ‘yar garin Gwamnati. Yayin take auren ɗan uwan Innani a nan suka haɗu. Tsakanin Salamatu da Suleiman, auren soyayya ne tsantsa da kuma amincewar Innani. Tunda ta ga Salamatu Allah ya ɗora mata ƙaunarta a cikin ranta, saboda ladabinta da biyayyarta. A garin Zamfara suka fara zama a gidan haya da ya kama lokacin. Innani kuma tana Shinkafi, tana gudanar da sana'arta ta saide-saiden hatsi. Da farko na Alhaji ne ya fara haska mai saro na'urori daga ƙasar waje, saboda an fi samun masu inganci. Da taimakon Innani ya fara zuwa ƙasar China saro kwamfutoci, kuma ya ji daɗin zuwa sosai tunda ya samu riba matuƙa gaya. Daga nan kuma sai ya ga waje bayan China har inda yake shiga domin saro kayayyakin wuta. Da shawarar abokan sana'arsa suka haska mai ya fara sana'ar sai da ɗanyen gwal, kuma ya shiga da ƙafar dama. Cikin lokaci kaɗan ya samu kuɗin da zai rufa ma kansa asiri tare da Innani da ƙanwarsa. Lokacin da ya ginin gidansa na Gusai, sai ya koma tare da amaryarsa Suwaiba, Hajiya Mama kenan. Dalilin yana neman haihuwar ɗa namiji ido rufe. Tunda Hajiya Umma tunda aka yi auren su, ‘ya'ya mata ta dinga haihuwa, kuma haihuwar nata akai-akai take yin shi. Duk da Innani na son Umma, bai hana saka Suleiman ya ƙara aure ba, tunda babban burin ta Suleiman ya samu magajin da zai gaje shi wata rana. Suwaiba asalin 'yar birni ce, a garin Gusai aka haife ta, kuma a nan ta girma. Ganin Alhaji Suleiman na da abin hannunsa ya saka magana auren ma bata ɗauki tsawon lokaci ba. Aka yi komai aka gama. Sai dai bata zo da farin jini ba. Ganin farko da Innani ta yi mata taɓe baki ta ce ba ta da da'a, saboda tana kallon mutane a yatsu ne. Tun kuma daga lokacin har gobe Innani ba ta wani yin mama, sai dai bata zafafa ba. Amma ko 'ya'yanta suka yi wani abun, sai ta ce 'ya'yan Suwaiba dai jarababbu ne. Ita ma sai al'amarin bai sauya zani ba. Ita ma tana zuwa ta fara zazzage haihuwar 'ya'ya mata. Bata fara da magajin ba kamar yadda burin Innani yake, ita da Alhaji Suleiman ba. Tashin hankalin Innani kada yau Suleiman ya faɗi ya mutu, sai Sammani su gaje abin da yake da shi, ba shi da magajin da zai gaje shi. Sai hankalin Innani ya tashi. Sannan ta cusa ma Suleiman tunanin cewa in bai haifi namiji ba kamar bai haihu ba ne. ‘Ya'ya mata ba su da wani amfani da za su yi masa. Namijin da zai haifa shine asalin magajin gida. Sannan da ƙarancin ilimin addini a ɓarin Innani, shi ma Alhaji Suleiman ɗin da sauƙi. Amma duk da haka yana matuƙar ƙaunar Innani. Har da dalilin ya saka ba ya iya saɓa maganarta, sannan har yau har gobe da cewa ta yake amfani. Sai dai in magana magajin gida ne zai ture nata. Da farko da Alhaji Sammani ya gina wa Innani sashen ta ƙin komawa ta yi. Ta ce saboda Hauwa ba ta son ta baro ta ita kaɗai sai ‘yan uba. Ta shiga uku, shi ya saka ta yi zamanta a Shinkafi. Sai dai ko da wani lokacin tana hanyar Gusai, kawo masu Umar rubutu da jike-jiken magunguna, saboda dai sa haifi namiji, Suleiman ya samu magaji. Muna da iliminta, wani lokacin sai ta kalli Innani tana faɗin, "Innani, haihuwa ta Allah ce. Ko ya baka ɗa namiji ko ya baka ƴa mace, duka tsarinsa ne, bawa bai isa ya kauce makaddararsa ba." Wasu mana neman haihuwa ba su samu ba, mu kuma mun fa samu ba sai mu gode masa ba. A lokacin Innani hararan Umma take yi kamar idanuwanta za su faɗo kafin ta ce, "Ka ji kuma tsarfa da jaraba.
Yau har mu zaki gaya ma Allah Salamatu? Tun kafin a haife ki nake sallah, saboda haka baki sake gaya min komai ba. Dole Umma ke kama bakinta da abin da innan ta bata sha take yi. Ita kuma mama sai ta yi gaddama da yake ta yi karatun aikin jinya, bata cika shan jike-jiken magungunan gargajiya ba. Sai in ta ce ba za ta sha ba innan ta fara bala'i tana tsine-tsine. Har ce mata ta taɓa yi ko ta sha ko kuma ta ƙara gaba, ba za ta zauna a gidan ɗanta ba ta sha maganin da zai kawo mata jikanta namiji ba. Mama da Umma da mijinsu kamar makunnin wuta ne. Inna ce ke riƙe da makunnin tana sarrafa shi. Ya ce duk wacce ba za ta bi maganar Inna ba, to za ta ƙara gaba, tunda shi ma umarninta yake bi. A ƙauyen ku da yake zagaye da Shinkafi, ba inda ƙafar Inna bai taka ba wajen neman taimako. Duk inda ta je maganar ta kenan, Suleimanu ba shi da magaji, gashi yana cikin ƴan uba waɗanda ba sa ƙaunarsa. Tunda su 'ya'yan Barira sun saki, ganin mahaifiyar tasu Barira Allah ya mata rasuwa. Ganin haka sai Inna take maganar saboda sun ga Allah ya ɗaukaka Suleiman ne shi ya saka suke bibiyarsa yanzu. Su kuma da rayuwa ta koma sai a hankali. Suna biyo ɗan uwansu domin zumunci da kuma taimako. Amma Inna ta tsare gaba ta tsare baya. Ko zuwa suka Inna za ta tattare ta saka ya ba su kuɗi kaɗan da kuma mai da su gida ba zai isa ba. Sannan ta hana su kwana. A cewa ta shi ma Suleiman ba kuɗi gare sa ba, rufin asirin Allah ne. Za a iya cewa wani abin na Abba ya tadda hali, amma kuma da zuga Inna da irin tarbiyyarta. Hauwa kaɗai take bari Abba na tallafa mata, ita ma haka take tsine mashitu tunda yanzu matansa biyu kuma dukansu suna ta haihuwa. Hauwa ce aka bari cikin gorin dangin miji da kishiyoyi. Sannan Inna ta so ta raba auren Hauwa, ta ce sai Shitu, shi ma ya ce sai Hauwa. Daga ƙarshe Inna ta fita batunta, ta koma neman wa matan Suleiman maganin haihuwar magajin gida. Lokacin da magajin gida ya zo duniya, komai na rayuwa Alhaji Suleiman ya gama mallaka, ya yi ƙarfi a sana'ar gwalagwalai, sannan tare da shigo da kayan wuta da su kwamfutoci. A lokacin kuma 'ya'yan shi 11 duka mata ne. Inna ba inda bata shiga ba, amma har lokacin kun faye kun. Umma ke da shida, mama kuma na da huɗu. Sarai ce ita ce babba, sai su Ba'atu, Sadiya, Sa'adatu, Saddiqa, Sajida. Sai ɗakin mama kuma, Sa'ima ce babba, sai Sakina, Salaha da Shahida. Kaf ɗinsa sunayensu da harafin S ya fara, kamar yadda na iyayensu ya fara, shi ya saka ko a makaranta in za a kira sunansu, da SS Shinkafa ake kiransu. Kuma a zuwa lokacin Inna ta dawo gidan ɗanta da zama, saboda ta ce ta riƙa lura da wasu abubuwan tunda har yanzu Allah bai kawo magajin gidan ba. Sai dai har lokacin bata saduda ba, duk inda ta ji ana ba da taimako sai kafarta ta je bata haƙura ba. Kuma ta samu cikin da tunda ta same shi take wahala, ba taɓa sanin tana da juna ba, sai a lokacin suka tashi zabuba. Sai dai aka yi ta magani, Inna ce ta tsaya akan Umma lokacin ta riƙa kula da ita. Sai dai ta sha uban jike-jike da ruwan rubutu. A sashen ta aka yi renon cikin Sadiq, wanda ko Inna bata saka maranta magajin gida ke tafa ba. Ciwon Umma ya ɗauke wannan tunanin daga kanta. Sadiq ya zo duniya cikin wani irin hali da tsaka mai wuya. Umma ta haife shi bata san wanda yake kanta ba, bata kuma san abin da ta haifa ba. Kamar mahaukaci haka ta koma tana maganganu marasa ma'ana. Da ƙoƙarin tashi ta fita da gudu, kamar wacce ta zare. Abba ya so a yi na asibiti, Inna na ta hana, sannan dangin Umma daga Gumi sun kasa magana. Saboda ganin kulawar Inna na akan Umma sai suka kauda idanuwansu. Tunda Sadiq ya faɗo duniya damun Inna ta karɓa haihuwarsa, ta ce an samu Abubakar Sadiq, magajin gida ya zo. Tun kuma daga lokacin Inna ta karɓar gama kula da Sadiq a hannunta tare da Umma gaba ɗaya. Da abin ya ne ta ce za su koma Shinkafa da zama saboda nema ma Umma magani. Amma ba shi da mafita saboda umarnin Inna ne. Haka ta koma Shinkafa da zama tare da Umma da Sadiq. Tana kula da Umma, gefe ɗaya tana kula da magajin gida. Shi ya saka Sadiq ya ce Inna na da muhimmanci a rayuwarsa. Yana da wata 8 ta cire shi a nono, saboda dama sai da dabara Umma ke iya ba shi nona, tunda har lokacin sai a hankali. Shi yasa Sadiq ya gine da ciye-ciyen abincin gargajiya, tunda da shi Inna ta riƙa dura masa. Ya taso ya gansa a Shinkafa ne tare da Umma da Inna ne. Sai dai Abba da sauran ƴan uwansa na zuwa duba shi akai-akai. Ko da suke a Shinkafi, babu gatan da Sadiq bai gani ba. Abba da Inna kamar za su lashe shi saboda su da ƙauna. In kana son su soka, to ka so magajin gida sai su ma su soka. Umma sai da ta kusa shekara 5 cikin wannan halin, sannan ta warke da taimakon magungunan musulunci da addu'o'in malamai. Lokacin da ta warke ita kuma sai Hauwa ta fara ciwo, daga zazzaɓi ta fara sai rama kuma. Sai Inna bata koma Gusai ba, sai Umma ce ta koma gidan mijinta. Aka kuma ban Inna na Sadiq a hannunta. Shekara 8 ya kwashe a Shinkafi, sannan ya dawo Gusai wajen iyayensa da zama, wacce ta kasance ita ce komai nashi. Tun yana ƙaramin sai yake da katon ɓangare shi kaɗai, kuma.
Kuma ya mallaki komai da 'yan gata ke mallaka. Sai dai shi ra'ayinsa ba shi kan sauran ra'ayin wanda ke zagaye da shi. Ra'ayinsa daban ne da na kowa. Sannan rayuwarsa mai sauƙi ce, ba kamar yadda aka yi tunanin magajin gida zai kasance ba. Sultana ɗiya Hauwa ce wacce ta haife ta, ko ganin ta bata yi ba Allah ya yi mata rasuwa. Umma na ganin ta ji tana santa, ta ɗauke ta. Inna ta ɗaure mata gindi, dole shi ta yaban masa Sultana. Ya san tijarar Inna ne bai isa yi masa ba. Dalilin da zaman ta ya dawo gidansu da Sadiq kenan hannun Umma. Sadiq tun yana ƙaramin sa mutum ne mai sanyin hali, tausayi da jin ƙai. Ga Abba da mako da san abin duniya, shi da Inna ne, amma kuma shi ba sa iya masa gaddama. Tun yana da sha wani abu a duniya, ya sanya taimaki waɗanda ba su da shi. Ko an yayi ga mutum na neman taimako zai ce ya biyo sa, sai dai Abba ya ji sallama. Kuma ba shi da ikon cewa a'a, kai tsaye Sadiq zai ce, "Abba, a taimaka masa dan Allah." Sannan shi yaro ne da ke son zama cikin mutane, ko da ba zai raɓe su ba, amma yana son zama cikin unguwar da ke da cikowar mutane. Shi dai ya kasance yana ganin mutane kowa na harkar gaban shi. Mutum ne da ke son rayuwa daidai misali, bai cika son ɗora rayuwarsa akan babban mizanin da kowa ya ɗauke shi ba. Ya san shi ɗan gata ne gaba da baya. Ba iya inna na ba, kaf dangi kowa shi yake so burinsa, burin shi faranta masa rai. To sai ya siya masa soyayyar mutane, tun kafin ya zama saurayi su Baba Sammani suka riƙe shi kamar shi ne Abba. Tunda in ka faɗa masa matsalarka, to ka je gida ka kwanta, ka kaddara ma matsalarka ta ƙare. Yana son mutane da son ‘yan uwa, mafi girman abin da ke ran shi ne tausayi. Sadiq baya so ya ga mutane na cikin wani hali. Sadiq baya so ya ga mutane na cikin wani hali ya kasa taimakawa. Baya so ya ga wani cikin halin babu ko damuwa, inda yana da halin taimakawa. Shi ya saka in kaga Abba yayi kyauta, to Sadiq shi ne. In ya ce baya iya saba maganarsa. In nan takan ce yi masa ko me yake so. Tunda komai da ka mallaka nashi ne, shine magajin gida. A Shinkafi ya fara primary ɗinsa. Sannan ya zo sai ya ƙara secondary school ɗinsa. Wata makaranta mai haɗe da boko da Arabi saboda san addininsa. Ina da naci akan abin da yake so ya koya. ‘Yan uwansa ba so yi karatu ma a Najeriya ba. Sai dai kuma uban gayya baya ra'ayin haka. Sannan ga Malam Taji da yake ɗaukar karatu a wajensa. A makaranta suna hadda, sannan in ya dawo gida yana yi a wajen Malam Taju. Shi ya saka cikin lokaci ya sami ilimin da ko iyayensa ba su taɓa tunanin yana da shi ba. Kafin ya gama secondary school ya sauke Alƙur'ani, sauran littattafai ya darfafa. Kowa ya san shi yana da sauƙaƙƙiyar rayuwa. A kallo ɗaya in kai masa ba za ka ce yana da wani gata ba, saboda yana daidaita rayuwarsa daidai da ta kowa. An sha fama da shi akan ya je waje ya yi karatun likitanci, amma Sadiq Fir ya ce baya ra'ayi. Shi quantity surveying zai karanta, masu kula da harkar shimfiɗa tituna. Kuma kowa ya san ra'ayin shi ne gaba da kowa, hatta da Abba da Inna ne. Suna ji suna gani ya tattara kayansa ya tafi Zaria, inda ya samu admission a ABU Zaria zai karanta ra'ayinsa. Abba ya so ya kama masa gida ya zauna, ya ce baya so, a hostel zai zauna cikin ɗalibai 'yan uwansa. Wannan shine mafarin haɗuwarsa da Tahir kenan. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 11. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.